Tafiya zai fara tafiya, to za ga an nuna maka subscribe da jan rubutu, to sai ka danna wannan subscribe ɗin, za ga ya canja kala ya koma baki, shine alamar kai wannan subscribe ɗin. To idan ka danna subscribe ya canja, to sai ka danna, za ka ga ƙararrawa kuma sai ka sa all ƙararrawa, sai ka danna ta. Sannan sai ka koma kan bidiyon, za ga like, sai ka danna. Wannan zai taimaka maka wajen ganin bidiyon mu kai tsaye lokacin da muka ɗora a wannan tasha tamu mai albarka.
Allahu, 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 Allahu. चंदा भी बोले अल्लाह, तारे भी बोले अल्लाह, हर जर्रा बोले अल्लाह, सारे ही बोले अल्लाह। चंदा भी बोले अल्लाह, तारे भी बोले अल्लाह, हर जर्रा बोले अल्लाह, सारे ही बोले अल्लाह।
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum warahmatullah. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa mu a wannan karatu mai albarka wanda muke tafsirin Alƙur'ani a nan a wannan wata mai albarka na Ramadan. Muna 12 ga watan Ramadan, hijira ta 1444, wanda ya daidai da 3 ga watan 4, miladiya ta 2023, a wannan masallaci mai albarka na gidan ƙasa a unguwar Zaki a jihar Kano a tarayyar Najeriya. Muna sake godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a daidai wannan lokaci domin ci gaba da tafsirin Alƙur'ani. Muna fata Allah ka ba mu nasara, ka ba mu ikon fasar daidai da kuma amfani da abin da za mu karanta. Kafin sannan akwai nasiha ga wanda suke zuwa karatu. Muna kira masu yawan kwanciya ɗin nan a daure, lokacin ibada ne kuma lokaci ne na karatu, ba na kwanciya ba. Wanda ya zo karatu ya zauna a zaune ya saurari karatu. Wannan shi ne kiran da muke. Yana da kyau a zauna, yana da cikin ladabin karatu. In an zo a zazzauna, kada a kwanta, domin ana ambatan Allah subhanahu wa ta'ala a daidai wannan lokaci. Yana da kyau a gyara. Duk wanda aka ya kwanta za a iya fitar da shi, tunda ba lokacin kwanciya ba ne, ba lokacin bacci ba ne, lokacin karatu ne. Domin a cikin hadisi an nuna cewa lokacin da ake karanta Qur'ani da sauran abin da ya shafi addini, mala'iku sukan zo wannan waje, rahama tana sauka, sakina tana lallaɓe mutane a daidai wannan lokaci. Kaga yana da kyau ka yi zama na ladabi kenan, zaman da ya kamata na musulunci. To muna kira ga wanda suke wannan su kiyaye kuma a gyara domin mu samu albarka da alkhairi da cin wannan karatu da ake gabatarwa. A jiya mun fara, muna cikin tafsirin suratul Mutaffifin, mun kai aya ko ayoyi kusan guda 15 a cikin wannan sura mai albarka. Amma a yau za mu ɗan koma daga aya ta 13, sannan kuma sai mu ci gaba da wannan karatu mai albarka insha Allah. Kalla bal rana ala qulubi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون. كلا إنهم عن ربهم يومئذ لمحجوبون. ثم إنهم لصالو الجحيم. ثم يقال هذا الذي كنتم به تكذبون. كلا إن كتاب الأبرار لفي عليين. وما أدراك ما عليون. كتاب مرقوم يشهده المقربون. إن الأبرار لفي نعيم. إن الأبرار لفي نعيم. على الأرائك ينظرون. تعرف في وجوههم نضرة النعيم. يسقون من رحيق مختوم. ختامه مسك. وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. ومزاجه من تسنيم. عينا يشرب بها المقربون.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Bayan ayar da muka karanta, kalla innahum an rabbihim yawma idhin lamahjubun. Kalla a'a, innahum haqiqa su an rabbihim game da ubangijinsu yawma idhin a wannan rana lamahjubun, za a sanya musu shamaki, za a sanya musu hijabi, ba za su gan shi ba. Sai aka ce bayan wannan, thumma innahum lasalul jahim, sannan su kuma za su shiga wutar jahim a wannan rana. Thumma yuqalu hadha allazi kuntum bihi tukazzibun. Sannan a ce hadha allazi kuntum bihi tukazzibun, wannan shine abin da kuka kasance kuna karyatawa da shi, gashi ya zo na wannan alkiyama din da kuma alƙawarin shiga wuta ya tabbata gashi wanda kuke karyatawa kafin wannan lokaci. Kalla a'aha inna kitabal abrar, haƙiƙa littafin masu biyayya da fi illiyin, yana cikin illiyin. Illiyin wani waje ne a saman bakwai, tunda an ce sijjin shi kuma waje ne a ƙasa ta bakwai a can wutar jahannam. To su kuma illiyin littafin su za a kai su can saman kololuwa, sama ta bakwai. To shine kalla inna kitabal abrari, hakika littafin wanda suke masu biyayya lafi illiyin, yana cikin wannan illiyin din. Wa ma adraka ma illiyun, me ya sanar da kai abinda ake nufi da wannan illiyun? Sai aka ce kitabun marqum, littafi ne wanda yake rubutacce, wanda aka rubuta shi aka dimke shi, ma'ana aka rufe shi, ba zai ɗauki ƙari ko rage ba ko canji. Yashhaduhu al-muqarrabun, makusanta za su halarce shi, shi wannan littafin mala'iku kenan wanda za su kai shi lokacin da za su kai shi. Makusantan Allah masu girma daga cikin mala'iku suna halarta lokacin kai wannan littafin aikin bayi wanda suke masu biyayya. Sai Allah ya ce innal abrara, haƙiƙa masu biyayya, lafi na'im, suna cikin ni'ima. Menene ni'ima? Aljanna kenan za ta tabbata a gare su, domin ita aljanna dukkan wata ni'ima ta tattara Wanda mutum bai taɓa tunani ba, wanda bai taɓa gani ba, bai taɓa sauraro ba, bai taɓa darsawa a zuciyarsa ba. To shine innal abrara, hakika waɗannan masu biyayya, lafi na'imin, suna cikin ni'ima, ita ce aljanna. Alal ara'iki, suna kan karabu, yanzuruna, suna kallo, suna duba karabun da za a samu su karaga ta girma, gadaje na karabu kamar karagar sarki, sarakuna. To shine al'ara'ik, jam'u arika. Arika shine mufrad din guda ɗaya. Alal ara'iki, suna kan wannan karabu, yanzuruna, suna kallo abin da Allah ya tanada musu na aljanna, su kalli wannan, su kalli wannan, su kalli wannan. Ta'arifu fi wujuhihim, kana sani a cikin fuskokinsu, nawaratan na'im, kwarjini na ni'ima za ka gani a cikin fuskokinsu. Allah ya sanya kwarjini da ni'ima da farin ciki a fuskar su ma kana kallo za a gani. Yusqawna min rahiqin, za a shayar da su daga rahiqin. Rahiq giya ce tatacciya wacce take mai tsafta, ba ta sa maye, ba abin da yake mara daɗi, ba abu ba tsami da sauransu. To shine yusqawna min rahiqin, za a shayar da su su ƴan aljanna daga rahiq, wannan giya wacce take tatacciya, maktum, wacce take rufaffiya, ma'ana bakin wannan giyar da aka sa bakin aka rufe, sai da aka rufe shi, ba wani wanda zai iya buɗe shi, sai su za su buɗe shi, da kansu za su buɗe shi. Ba buɗaɗɗiya ba ce, a rufe take, a kawwame, ba wani wanda ya taɓa buɗe ta, sai su in suka zo za su buɗe sabuwar wannan abin nan giyar. To shine maktum ɗin, a dumɗe, a rufe wannan bakin giyar. Ba irin giya ta duniya ba, idan aka sha a yi ta wari, wanda ya sha shi kansa wani yake, ita kanta wani take, in ya sha zai ta maye, ya ta tangaɗi, wanda ya sha ya fita daga hayyacinsa, ya je abin da bai sani ba ba saboda muninta. Aka ce duk wanda ya sha ta duniya to ba zai sha ta lahira. To da haka mai shan giya da kayan maye, ka ji tsoron Allah, ka gyara, ka daina, ba za ka sha rahika ba in dai ka mutu kana shan giya. Duk wanda ya zama mutumin kamri mai dawwama shan giya ba zai shiga aljanna ba, haka manzo Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam. Dawwama shan giya ko yaushe haka mutu kana shan giya, aka ce giya kuma da abin da zai kusa da hankalin ba sai dai ta kwalba ba. Sholusho ka sha ya kusa da hankalinka sunansa giya. Bananin ko tanin da ake sha a overdose, ka sha da yawa kwalba ɗaya ko biyu ka bugu ka sha giya. Duk da asalinsa halal ne, to amma ka yi amfani da shi ta hanyar da zai bugar da kai, to nan sunansa giya. Duk laifin ɗaya ne, da giyar da take a kwalba, da giyar da take ana zuƙarta, da giyar da yake amana, da giyar da yake ana sanya ta a hanci a shaƙa, duk wannan sunan ta giya. Wanda yake yi to ya ji tsoron Allah ya daina domin haɗuwa da ubangijinsa lafiya. Wanda ba sa shan giya a duniya suka yi biyayya wa Allah, shine za a shayar da su wannan rahiq ɗin. Giya ce mai daɗi tatacciya, maktu, rufaffiya, khitamuhu misk. Sai aka ce ƙarshen kurɓewar, ƙarshen kurɓar da za ka yi na wannan giya almiski ne, ƙarshen almiski take. Kana gama wani ima ce, wani ƙanshi za ka ci kana gama shan ta. Saɓanin abin shan mu na yanzu ko in ka gama sha sai ga wala Allah wata ƴan abubuwa a ƙasa ma wanda yake na wanda suka kwakwanta marasa kyau, amma shi ƙarshen ta ma shine daɗin ma. Khitamuhu misk, ƙarshen kurɓewarta da za ka yi shine miski, ƙanshi turaren almiski. Wa fi zalika, Allah ya ce to a cikin haka falyatanafasul mutanafisun, masu rigegeniya ya kamata su yi rigegeniya, masu tsere ya kamata su yi tsere domin samun aljanna ga ni'imomi da ake faɗa. Duk wani tsere da za ka yi da musabaka da za ka yi da rigegeniya da za ka yi, to akan wannan za ka yi domin ka samu aljanna. Duk wani abu da za ka yi, kana gasa da ɗan uwanka, kana ƙoƙari ka wuce ɗan uwanka, duk wannan shirme ne a duniya ne zai kare ne karewa. Kullum man alaiha fani wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Duk abin da yake a cikin duniya ƙararre ne, sai ya mutu, sai dai fuskar ubangijin kamana Allah subhanahu wataala shi zai saura, domin shi dama da umarni ne. To kaga shine aka ce wa fi zalika, a cikin haka Falyatanafasul mutanafisun, masu rigegeniya ya kamata su yi rigegeniya domin samun wannan aljanna. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ard uiddat lil muttaqin. Aka ce ku yi gaggawa, ku yi rigegeniya, ku yi tsere zuwa ga samun aljanna allati uiddat lil muttaqin, wacce aka da tanade ta domin masu tsoron Allah. Wa mizajuhu, abin da aka cakuɗa ta ita wannan giya ɗin, min Tasnim, daga Tasnim ne. Za mu ji magana Tasnim aya ta gaba, za ta fassara mana abin da ake nufi da Tasnim. To shine wa mizajuhu, abin da aka cakuɗa wannan giyar da shi shine min Tasnim, daga Tasnim ne. Menene Tasnim? Ainan, wani idan ruwa ne, wani marmaro na ruwa ne. Ya sharabu, ya ma'ana ya sharabu bi hal muqarrabun, makusantan Allah za su sha shi. To shine abin da aka cakuɗa wannan giya ɗin da shi. An gane ko? To wannan shine waɗannan ayoyi masu albarka. Daidai inda Allah yake cewa kalla inna kitabal abrar lafi illiyin, ana nufin hakan hakika tabbas littafin masu nagarta masu biyayya ga Allah aka ce lafi illiyin, yana cikin illiyin. Wa hum bi khilafil fujjar, su waɗannan sabanin fajirai da aka faɗa aka ce kalla inna kitabal fujjar lafi sijjin, kaga akwai abin da aka faɗa kenan. A'a, hakika littafin fajirai masu sabo yana cikin sijjin, wannan ƙasa ta bakwai ɗin can cikin wutar jahannam. Sabanin su kuma wannan aka ce kalla inna kitabal abrari lafi illiyin, a'a hakika littafin masu nagarta masu biyayya ga Allah yana cikin illiyin. Masirahum ila illiyin wa huwa bi khilafi sijjin, ana nufin makomarsu tana zuwa ga wannan illiyin, aljanna madaukakiya, sabanin waccan sijjin din da aka fara a wancan ayoyin da suka wuce. Kamar da al-A'mash yake cewa a abin da ya faɗa kenan, da kuma wasu malamai suka ce kamar Ibn Abbas yake cewa hiya al-ardu sabi'a wa fiha arwahul kuffar. Yace sa'altu Ibn Abbas, na tambayi Ibn Abbas, ko sa'ala Ibn Abbas Ka'ab, Ibn Abbas ya tambayi Ka'ab al-Ahbar, wa ana hadirun, a lokacin ina wajen ya tambaye shi an sijjin, ya ce me ake nufi da sijjin? Sai ya ce hiya al-ardu sabi'a, ita ce ƙasa ta bakwai, wa fiha arwahul kuffar, a cikinta akwai rayukan kafirai. Can ƙasa ta bakwai to nan ake kai rayuka kafirai, to shine sijjin din. Wasu alahu an illiyin, sannan kuma ya tambaye shi akan illiyin, me ake nufi da illiyin? Fa kala, sai ya ce hiya sama'u sabi'a, ita kuma wanda ita ce sama ta bakwai, wa fiha arwahul mu'minin, a cikin ta akwai rayukan mu'minai, shi wannan illiyin can sama ta bakwai. Wa haka za kala gairu wahid, haka dai duk malamai ba malamai dai ba duk abin da suka faɗa kenan, ga sijjin ga illiyin, abin da ake nufi da wannan kenan. Wasu ka ce innaha as-sama'u sabi'a, kamar yadda muka faɗa, ita ce sama ta bakwai. To shine kalla inna kitabal abrar lafi illiyin. Illiyin wasu malamai suka ce aljanna kenan, shine illiyin. Hakika littafin masu biyayya ga Allah yana cikin illiyin, aljanna kenan, abinda wasu malamai suka fasara kenan. A cikin wata ruwaya kuma aka ce ai ana nufin a'amaluhum fis sama'i inda Allah, ana nufin ayyukansu suna sama a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, to shine illiyin. Sannan wasu kuma suka ce a illiyin abinda yake wa zahir annal illiyina ma'khudhu min al-ulumi, abinda yake zahiri illiyin an ciro shi ne daga al-ulu, abinda yake maɗaukaki. Wa kullama ala shay'u wartafa azuma wattasa'a. A ka'ida kuma duk abin Duk lokacin da wani abu ya ɗaukaka ya yi sama, to sai ya yalwa, sai ya buɗe daga sama. To shine ka'idar hawa. Saɓanin mai ƙasa shi kuma wancan sijjin da aka ce in ka yi sama yana buɗewa, kana yi sama yana buɗewa, kana ƙasa yana buɗewa, kana ƙasa yana buɗewa, to shi kuma kana sama yana ƙara buɗewa, kana sama yana ƙara buɗewa. To shine illiyin. Aka ce asali an ciro kalmar ne daga ulu, ɗaukaka. Wai haza qala ta'ala mu'azziman amrahu wa mukhaman sha'anahu. Saboda haka a nan sai Allah yake magana yana mai girmama al'amarin wannan illiyin din, yana girmama sha'ani, ya ce wa ma adraka ma illiyin, me sanar da kai abin da ake nufi da wannan illiyin din? Mu'akkidan lima kataba lahu, ana mai ƙarfafa abin da aka rubuta musu, abin da aka rubuta nasu na ayyukan sai aka sake maimaita. Bayan an ce kalla inna kitabal abrari lafi illiyin, kaga ya isa. Ya ce wa ma adraka ma illiyin, me ya sanar da kai abin da ake nufi da wannan illiyin, dan a ƙarfafa maka, a nuna maka ba ƙaramin al'amari ba ne, babban al'amari ne ake so a yi maka magana. Wannan shi ne abin da ya sa aka maimaita. Kitabun marqum, aka ce littafi ne rubutacce wanda za a rubuta shi, in an rubuta shi ma za a kulle shi, ba ragi ba kari. Ya shahadul muqarrabun, wanda suke makusanta za su halarci shi lokacin kai shi. Wa humul mala'ika, su ne mala'iku makusantan Allah. Saboda girmamawa za a yi, ma'ana za a haka wannan littafin da mala'iku masu yawa a je a kai shi, a tsare shi a lokacin da za a kai shi. To shine ya shahadul muqarrabun. A Ibn Abbas yake cewa ya shahadu min kulli sama'in muqarrab, ma'ana muqarrabuha. Yace shi kuma Ibn Abbas radiyallahu anhu, dukkanin ma'abuta wata sama wanda suke makusantanta sai sun halarci kai wannan littafin. Ma'anan aka zo sama ta ɗaya, to mala'ikun da suke makusanta na Allah na sama ta ɗaya sai sun zo. In aka je sama ta biyu, su ma sai sun zo. In aka je sama ta uku har zuwa ta bakwai, za a haɗu a je aka wannan littafi saboda girmansa. To shine ya shahaduhul muqarrab, makusantan Allah mala'iku za su halarci shi lokacin kai shi. Sai aka ci gaba cewa innal abrara lafi na'im, hakika masu biyayya ga Allah, masu nagarta kenan, lafi na'imin, suna cikin na'im yawmal qiyama, a ranar kiyama, ma'ana cikin ni'ima kenan. Hum fi na'imin muqim wa jannatin fiha fadlun amin. Ana nufin su suna cikin ni'ima madawwamiya wacce ba ta karewa, kuma aljanna wacce take a cikin ta akwai falala mai gamewa. Duk wani abu da kake nema na falala akwai shi a cikin wannan aljanna da za a ba su. To shine innal abrara lafi na'imi, hakika masu biyayya ga Allah suna cikin ni'ima, aljanna madawwamiya, za su dawwama a cikin ta har abada, da ni'ima wacce take gamammiya. Duk inda suka buƙaci wata ni'ima a cikin aljanna za a ba su kowace iri ce wanda ba su taɓa tunani ba. To shine innal abrara lafi na'im din. Alal ara'iki, suna kan karabu na girmamawa da Allah ya musu. Ai hiya sururu ta hatan hijab, aka ce su ne wasu gadaji, wasu karabu wanda suke masu tsawo, kamar yadda muka karanta a baya cewa suna kan wannan karabu wanda suke masu tsawo, gadajen da suke kai. Wato fiha sururun marfu'a da muka karanta a baya, fiha sururun marfu'a, a cikin aljanna akwai gadaje madaukaka masu tsawo. To sai aka ce in za su hau sai su yi ƙasa gadajen, idan suka hau kuma sai su sama. To nan ma sai aka ce alal ara'iki, suna kan wannan karabu, yanzuruna, suna duba suna kallo. Ai ma'ana abin da ake nufi, ma'ana ku yanzuruna fi mulkihim wa ma atahumullah min alkhair wal fadli alladhi la yanqadi wa la yubaddalu, ko alladhi la yunqaba wa la yubaddalu. Mana aka ce suna cikin wannan mulkin nasu da abin da Allah ya tanadar musu na alkhairi da falala wanda ba ta karewa.
Kuma ba a canja musu wannan falala, kullum suna cikin ta. Saɓanin rayuwar duniya, wata ran ka ji daɗi, wata ran ka sha wahala, wata ran ka yi barci, wata ran ka kasa barci, wata ran cikin ni'ima farin ciki, wata ran cikin baƙin ciki. To su yan aljanna la khawfun alaihim wa la hum yahzanun, babu tsoro a tare da su, babu baƙin ciki. Shi yasa aka ce abin da suke tsoro duk za a kawo da shi. Mutuwan nan da kake tsoro kullum tashin hankali, abin da muke jira ke. Kullum ɗan adam mai imani yana tuna mutuwa. Kullum in yau ya waye gari baya tunanin zai kai gobe. In dai mai imani ba ka manta da mutuwa. In ka kai safiya da safiya yanzu tunani kake za ka kai a ba, za ka kai la'asar kuwa, za ka kai za a waye gari, za a waye gari da kai. To haka ake ji. Shi yasa Ibn Umar yake cewa idan ka kai yammaci ka tunanin za ka kai safiya, in ka kai safiya ka kai tunanin za ka kai yammaci, komai zai iya faruwa, za ka iya yanke jiki ka faɗi yanzu ba ciwo ba komai, to ka dinga tuna wannan. To shi yasa aka ce su yan aljanna a cikin wannan aljanna suna alal ara'iki yanzu, suna kan wannan karabu, suna duba cikin ni'imomin da Allah ya musu. To sai aka ce mutuwan ma da suke tsorata a duniya, bayan an shigar da 'yan aljanna cikin aljanna, an shigar da 'yan wuta cikin wuta, za a zo a sa ta a tsakiyarsu a ce ga mutuwa ya ku 'yan aljanna da kuke tsoro a duniya, ya ku 'yan wuta ku dawwama cikin azabar ku da musibar ku da tashin hankalin ku, ba mutuwa ku dawwama cikin wuta, ya ku 'yan aljanna ku dawwama cikin ni'ima da alkhairi. Sai a zo da ita a sifar rago sai a yanka. To a ce daga yau ba ku ba mutuwa 'yan aljanna, 'yan wuta kuma ba ku ba mutuwa, kuna cikin musiba da tashin hankali har abada. To shi ne alal ara'iki yanzuruna, suna kan karabu suna duban ni'ima wacce ba ta ɗaukewa, ni'ima da ba ta taɓa canjawa, kullum sai dai gaba ba canji. To shi ne alal ara'iki yanzuru. A saɓanin su yan wannan yan wuta, kaga a jiya aya da muka karanta aka ce kalla inna rabbihim yawma idhin lamahjubun. Ko a hasu waɗannan kafirai game da ubangijinsu a wannan rana za a yi musu hijabi, ba za su ga Allah ba. Ƙarshen ni'ima mai girma kenan ganin Allah, ‘yan aljanna za su yi, to su ba za su gani. Shi yasa ya zo a cikin hadisin Ibn Umar yake cewa adna ahlul jannati manzila liman yanzuru fi mulkihi masirata alfai sana yara aka sawo kama yara adna. Kaji ba yake cewa mafi ƙasa ƙasa daga cikin ‘yan aljanna wanda yake mai matsayi, wanda ya ma'ana wanda yake da matsayi na ƙasa a cikin ‘yan aljanna shine wanda yake gani daga inda yake kan karagarsa, zai ringa kallo can nesa abin da yake na nesa, sai an yi shekara alfai sana, shekara 2000, kamar yadda yake ganin na kusan haka zai ringa hangowa daga kan karagar nan tasa. Shi ɗan aljanna shi ne kawai mafi ƙasa ƙasan ni'ima a cikin aljanna. Yana zaune a nan misali masallacin nan, in ya kalli can gabansa sai ya hango abin da sai an yi shekara 2000 kafin a ji, ba tare da ya je ba. Ya kamar yadda zai gan shi a kusa haka zai gano wannan na nesa. To shi ne abin da Ibn Umar ya faɗa, ana nufin alal ara'iki yanzurun din suna kan wannan karagun nasa. Wa inna a'lahum liman yanzuru ila Allah fil yawm marratayn. Aka ce mafi kwalwalwar su yan aljanna a cikin aljanna shine wanda zai duba zuwa ga Allah su biyu a rana, ya gan shi ya sake ganin sa. Tunda an ce wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nasra. Fuskoki a wannan rana akwai fuskokin da suke cikin ni'ima, suna masu duba zuwa ga ubangijinsu. Kaga shi ba duba ɗaya za a ba, mafi ƙololuwar ni'ima da yan aljanna shine wanda zai ga Allah su biyu a rana, ya gan shi ya sake ganin sa. To shine alal ara'iki yanzu rundun suna duba wannan ni'imomin da Allah ya musu. Sai aka ce ta'rif bi wujuhihim, kana sani a cikin fuskokinsu na barakan na'im, ma'ana a kwarjini na ni'ima, kana kallon su. Ko a duniya ne yanzu mumini wanda yake musulmi mai biyayya Allah, kana kallon fuskar sa kwarjini, za ga hasken imani da hasken musulunci, saɓanin kafiri duk faransa in ka gani za a gan shi dindin.
Ba kwarjini, ba haiba a fuskarsa. Amma shi wancan saboda musuluncin nan haskawa yake, sai haska ko da mutum baki ne, sai ga in ka gan shi za ka annuri a fuskarsa da alkhairi kana kallon sa, musamman in yana sallar dare, za ga fuskar tana haskawa, tana haske, tana annuri ko da baki ne. To yan aljanna za a ba su wannan kwarjinin, za ka ga kwarjinin ni'ima a cikin fuskokinsu. Ay ta'rifu idza nazarta ilayhim fi wujuhihim nadaratan na'im, ay sifatar at-tara wal hushma wa hashma. Aka ce ana nufin za ka sani a tare da su idan kai duba zuwa ga wannan fuskokinsu, za ka ga wannan kwarjinin ni'ima ɗin da Allah zai ba su da farin ciki, wasu surur kenan, da farin ciki da annashuwa da ni'ima wacce take mai girma. Shine ta'arifu fi wujuhihim nadaratan na'im. Sai ne yusqawna, za a shayar da su min rahiqin, min rahiqin da kiran rahiq ita ce tatacciyar giya, maktum, wacce take rubabbiya. Ay yusqawna min khamrin min aljanna, ana nufin za a shayar da su daga wata giya wacce take ta aljanna, giyar da take ta aljanna. Ay arrahiqu min asma'il khamr. Aka ce arrahiq yana daga cikin sunayen giya, kamar yadda Ibn Mas'ud ya faɗa da Ibn Abbas da Mujahid da Hassan da Qatada da Ibn Zaid, duka ba ɗayan su suka ce wannan rahiq ɗin yana daga cikin sunayen giya, amma giya ta aljanna wata aka ce tatacciyar giya ce mai tsarki, mai tsafta. To za a shayar da su daga wannan giya ɗin, shine min rahiqin maktum. Ya zo a cikin hadisi, hadisin Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, yake cewa ayyuma mu'minin saka mu'minan shurbata ma'in ala zama'in sakahu Allah ta'ala yawmal qiyamati min ar-rahiqil maktum. Aka ce dukkan wani musulmi mumini da zai shayar da ɗan uwansa wani mumini shayarwa ta ruwa a lokacin da yake jin kishirwa, ka ba shi ruwa ya sha, to Allah zai shayar da kai a ranar kiyama daga cikin wannan giya da ake kiran rahiqil maktum. Ka shayar da mutum ruwa lokacin da yake jin kishirwa, to kai ma Allah zai baka rahiqil maktum a ranar kiyama. Wannan kenan. Hadisi ya ci gaba da cewa wa ayyuma mu'minin at'ama mu'minan ala ju'in at'amahu Allah min thimaril janna. Dukkan wani mumini da ya ciyar da ɗan uwansa mumini abinci a lokacin da yake jin yunwa, Allah zai ciyar da shi daga cikin 'ya'yan itatuwan aljanna, za a ba shi ya ci. Wa ayyuma mu'minin kasa mu'minan thawban ala ura kasahu Allah min khadar aljanna. Aka ce dukkan wani mumini da ya tufatar da ɗan uwansa mumini wani kaya lokacin da ya ganci yana cikin tsiraici, yana buƙatar kaya, ya ba shi kaya, to Allah zai tufatar da shi daga cikin kayayyakin aljanna, ma'ana kayan aljanna koraye ɗin nan da aka ce koraye can kayan aljanna, daga cikin sifofin wannan kayan su Allah zai baka wannan. Kaga wannan aljaza'u min jinsil amal, sakamako yana daga cikin jinsin aikin da kai. Idan kai sai a yi maka, in ka bayar sai a baka, in ka shayar sai a shayar da kai, in ka ciyar sai a ciyar da kai, in ka tufata sai a tufata da kai. Wannan yana da cikin abin da yake nuna mana falalar wannan alkhairi da yake ciki. Kitabu misk, aka ce ƙarshen kurɓewata, ƙarshen kurɓar da za a yi wa wannan giya ta aljanna shine misk, miski ne. Khalaqahu misk, ana nufin an cakuɗa ta da almiski. Ibn Abbas radiyallahu anhu yake cewa biwullah lahum al-khamr wa kana akiru shay'in ja'ala fiha misk khatama bi miski. Aka ce wannan turare ne daga Allah a cikin wannan aljanna. Ƙarshen abu a cikin wannan aljanna da za a gama sha shine wannan turaren almiski din. To wannan shine khitamuhu misk. Khitamuhu misk, aka ce ibuhu miskun, aka ce kanshinta shine irin kanshin almiski.
Ba irin almiski naka na yanzu ko? Ai almiski suna suna ne, almiski kala kala ne. A yanzu man ka je kasuwa ka ce a baka almiski kala kala ne, akwai fari, akwai ja. To ba irin wannan ba, akwai wanda yake mai kanshi wanda an kasa za ka san cewa ba turare ne ba na wasa ba, kuma tsada yake. Ka je ka tambaya, ka ce a baka nau'o'in almiski kala kala ka ji, ba irin wanda kake siya ɗin nan ba wanda yake mai arha 500, 600 ko na mai arha ne, ba almiski ba ne mai kanshi sosai. Me na asalin ake maka magana, madararsa. To ka je ka tambaya na ma duniya kenan ko. To sai aka ce kanshin wannan giya almiski ne ƙarshen da za ka gama kurɗe ta. Wa fi zalika falyatanafasul mutanafisun. Wa fi zalika, a cikin haka, falyatanafasul mutanafisun, masu tsere, masu rigegeniya ya kamata su rigegeniya, su ta tsere a cikin wannan falalolin da aka faɗa. To ne ya kamata ku ringa rigegeniya da gasa domin ku samu aljanna. Ai wa fi mithli hadha al-hal yatafakaru al-mutafakiruna wa yatabaha wa yukathiru wa yastabiqu ila mithlihi al-mustabiqun. Aka ce a cikin irin wannan masu alfahari ya kamata su yi alfahari, su yawaita, su yi ta musabaka da gegeniya. Cikin irin wannan masu rigegeniya ya kamata su yi rigegeniya. Amma duk wani da abu da za a ci kana musabaka, kana gasa da ɗan uwanka a duniya, wannan mai karewa ne, shirme ne. Ƙarshe ko menene karewa zai za ka bashi a duniya, ka tafi ka bashi. In gida ne kake ƙoƙarin ginawa, ka gina gida wanda ya fi na ɗan uwanka. Kullum ƙoƙarin ka a ce kai ka fara yin abu ya bambanta da ɗan uwanka, kai alfaharinka ne gida ya bambanta da na kowa a unguwa, mota ta bambanta da na kowa, kaya da kake sa ya bambanta da na kowa. To ƙarshe wannan barin su za ka yi a duniya, wannan gangar jikin taka za a ɗauka a farin gyalle mai arha a saka ka a ciki, ka je ka riddige a cikin kabari. Kwana 3 ka riddige gaba ɗaya, ka riddige, ka ma'ana ka kumbura, ka fushi, tsutsotsi sun cinye gaba ɗaya. To kaga wa fi zalika falyatanafasul mutanafisun. A wannan bai kamata masu rigegeniya da gasa ya kamata su domin me su gasa zuwa ga aljanna su. Yanda kaga wani yana ƙoƙarin aikin alkhairi don ya samu aljanna, to kai ma yi ƙoƙari ka ce kai sai na yi abin da ya fi nasa, bari mu sauri in yi in kamo wani, domin me gasa a wannan aikin gasa. Amma ba abin da ya shafi duniya ba. Duk abin duniya mai karewa ne. Mata'un qalil, jin daɗi ne ɗan kaɗan. Ko shekara ko za ka kwatanta shi da jin daɗin lahira, ɗan kaɗan ne. To shi yasa a wata Allah yake cewa limisli hadha falyamalul amilun. Ga kwatankwacin wannan masu aiki ya kamata su yi aiki domin su samu wannan aljanna. Sai aka ce wa mizajuhu min Tasnim, abin da aka cakuɗa ta da shi daga Tasnim ne. Wa mizajuhu ai hadha rahiq kenan, ana nufin abin da aka cakuɗa wannan giyar da shi al-mawsuf wacce aka sifanta min Tasnim, daga Tasnim ne, min sharabin, da wani abin sha ne shi ma Tasnim, wata marmaro ne, wani idan ruwa ne da za a iya a cakuɗa da shi. Wa huwa ashrafu sharabi ahli janna wa ala. Aka ce wannan kuma shine mafi ɗaukakar abin shan 'yan aljanna, mafi falala, mafi girma abin da 'yan aljanna za su sha, to shi za a iya a cakuɗa wannan giya da shi, shine min Tasnim din. Ainan yashrabu biha al-muqarrabun. Aka ce idan ruwa ne marmaro na ruwa, idan ruwa ne wanda muqarrabuna za su sha, makusantan Allah. Ay yashrabuha al-muqarrabuna sarafan, ana nufin yan aljanna za su sha wannan ruwan wanda mana wannan giyar da aka cakuɗa ta da Tasnim ɗin. To su ne wanda suke makusantan Allah, ‘yan aljanna za su sha wannan ruwan, shine ainan yashrabu bihal muqarrabun, wani idan ruwa ne wanda makusantan Allah za su sha. Saboda girmamawa da aka yi musu aka siffanta wannan. A wannan yana daga cikin abin da aka siffanta ga 'yan aljanna don jin daɗinsu da kuma nuna falala da za su samu Rana. To shi yasa aka ce aina yashrabu bihal muqarrabun, to kuma sai za a juya ɓangaren mujrimai insha Allah.
إن الذين أجرموا كانوا من الذين آمنوا يضحكون وإذا مروا بهم يتغامزون وإذا انقلبوا إلى أهلهم انقلبوا فكهين. وإذا رأوهم قالوا إن هؤلاء لضالون وما أرسلوا عليهم حافظين. فاليوم الذين آمنوا من الكفار يضحكون على الأرائك ينظرون. هل ثوب الكفار ما كانوا يفعلون.
Allah ya ci gaba da cewa innal ladina ajramu, haƙiƙa waɗanda suka yi fajirci, ma'ana waɗanda suka yi sabo, shine ajramu din, al-kuffar kenan, kafirai ake nufi a nan, ba wai masu sabo daga cikin musulmai ba, domin su ba za su dawwama a cikin wuta ba. To wanda suka yi mujirmanci, ma'ana suka yi sabo da kafirci, kanu min alladhina amanu, sun kasance game da waɗanda suka yi imani a duniya ya hakuna suna musu dariya. Kamar misali Abu Jahal sukan yi dariya ga Ammar bin Yasir da Bilal bin Rabah, tunda kaga Ammar dan Yasir an azabtar da shi, yana da wasu wanda suka sha wahala. Lokacin da suke azabtar da su ɗin nan, sai su zo su kalle su yi musu dariya, su yi musu izgili. Da shi Bilal bin Rabah kaga aka ce ana ɗaure shi a ja shi kamar dabba, yara a ba a sallama yara shi ku ta zagaya da shi kwararo kwararo kwararo, yana ahadun ahadun ahad, Allah ɗaya ne, Allah ɗaya ne, ana ta jansa. Bayan an gama yawo da shi, a zo a kwantar da shi, a cire mai riga, a ɗora shi kan dutse mai tsananin zafi, a fuskantar da fuskarsa ta kalli sama rana, idansa yana kallon rana, a ɗaure shi a haka, ga bayansa yana tafarfasar da zafin wannan dutsen. Dutsen tun yana zafi har sai ya huce, domin sa zai hutar da wannan dutsen. To shine innal ladina ajramu, hakika waɗanda suka yi mujirmanci, ma'ana suka yi sako da kafirci, kanu sun kasance a duniya min alladhina amanu, game da waɗanda suka yi imani, ya tafa kuna suna musu dariya ta iskilanci da wulakanci, kamar shi Abu Jahal. Wa idza marru bihim, idan suka wuce ta wajen su, ma'ana su kafiran mujirman suka wuce ta wajen musulmai, ya taga musu sai su dinga musu zumɗe, suna nuna su da hannu, suna munafunci su ko da su nuna suna musu ba'a, suna nuna su da hannu ko su nuna su da ido, a kyauta ido a cika ga su yan wahala. To wannan kina wa idza marru bihim, idan suka wuce ta wajen su, ya taga musu suna musu zumɗe. Wa idan qalabu, idan suka juya suka koma ila ahlihim, zuwa ga iyalansu su waɗannan kafira, in qalabu sai su koma fakihina, suna kakaci, suna wasa, suna barkwanci, suna farin ciki, shine fakihina, suna hankalinsu a kwance. Bayan sun gama waɗancan ba a su koma su juya wajen shiga cikin iyalansu suna kakaci. Wa iza ra'awhum, idan suka gansu wannan mujirman, idan suka ga musulmai, qalu sai su ce inna haula'i, hakika waɗannan labaluna batattu ne. Wai musulmai suke ce waɗannan batattu ne. Wa ma ursilu alaihim, alhali ba aika su zuwa gare su ba, hafizina, domin kiyayewa a gare su. Su waɗannan kafir ba aika su ba ne don su kiyaye kafirai, su dinga yawa, su kiyaye musulmai, su dinga bibiyar al'amuran su ba haka. To shine wa ma ursilu alaihim, ba aika su zuwa gare su ba, Hafizina, suna masu kiyayewa. Fal yawma, a yau to ranar kiyama kenan Allah ya ce to a yau ba alladina amanu, waɗanda suka yi imani, min al-kuffari, game da kafirai, yadda hukum za su yi dariya, za su rama tunda sun musu a duniya, to su kuma a yau za su rama dariya da suka yi musu a yau lahira, ranar lahira. Alal ara'iki, akan karagu suke su yanzu nuna suna duba, ba wai sai sun taso sun zo, a'a, suna kan wannan karagun nasu za su hango, za a hasko musu kafirai can wutar su ana musu azaba, za a yi musu gilas haka a hasko musu, suna kan karagu suna ta dariya, suna ta nishaɗi. Amma ko lemu a shago a sha kankana a cikin ba abin nan ko suna hango suna ta kakan sai yan wahala sun yi mana dariya a duniya, to mu kuma ga mu yau muna rama. To shine alal ara'iki aka ce fal yawma, a yau ranar alkiyama, alladina amanu, waɗanda suka yi imani, min al-kuffari, game da kafirai, da hakuna za su yi dariya su ma alal ara'iki, akan karabu, yanzu muna suna duba suna hango su ana musu wannan azaba. Hali suwibal kuffaru, Allah ya tambaya ce shin an sakan kawo kafirai ma kanu ya faru abin da suka kasance suna aikatawa? Na'am, ƙwarai kuwa an sakan ka musu. Aljaza'u min jinsiha kama tudin tuda, duk abin da kai shi za a yi maka, abin da suka yi shi ne sakamakon ya bi su yanzu, to sai aka sakanta musu kai. A cikin wannan ayoyi na ƙarshen wannan sura, yukhbiru ta'ala anil mujrimina annahum kanu fi darid dunya yadhakuna min al-mu'minin. Allah yana ba mu labari akan mujrimai sun kasance a cikin gidan duniya suna dariya ga mu'minai. Ay ana nufin yastahzi'una bihim wa yahtaqiruna, suna musu izgili, suna wulakantar da su. Wa idza marru bil mu'minina yataghamazuna alaihim, sannan idan suka wuce ta wajen mu'minai suna musu zumɗe, suna musu ba'a, suna gaya musu bakaƙen maganganu. Ay muhtaqirina lahu, abin da yasa suke haka dan su wulakantar da su shine yataghamazuna. Wa idan qalabu ila ahlihim qalabu fakihin, ana nufin wa idan qalabu idan idza raja haula al mujrimuna, idan waɗannan mujrimai suka koma ila manazilihim, zuwa ga masaukansu, gidansu kenan, in qalabu ilaiha fakihin, ay mahama qalabu wajhu, ana nufin lokacin da suka koma gidajensu za su koma cikin raha, suna farin ciki, duk abin da suka nema za su samu na duniya, ba wani tashin hankali, ba bakin ciki, duk an buɗa musu, shine fakihin da mahama ɗalabu wuce, ma'ana wajen dukiya, mahama ɗalabu wajen duk abin da suka nema za su samu. Wa ma haza ma shakarullah, ma'ana ma shakaru ni'matallahi alaihi, amma duk da haka ba su gode wa ni'imar da Allah ya musu. Bal ishtagalu bil qaumil mu'minina yuhqirunahum wa yahsilunahum, sai dai abin da suka shagalta da shi shine sun shagalta da mu'minai, suna wulakantar da su, suna musu hasada. Wa idza ra'awhum, idan suka gansu a daidai wannan lokaci, qalu, sai su ce inna haula ila dalu, hakika waɗannan batattu ne, liqawlihim ala ghairi dinihim, saboda kasance wasu ba cikin addinin suke ba na kafirci. Su duk wanda baya addinin su kawai batacce ne, kafiri ne, ma'ana baya hanya madaidaiciya, halakakke ne. Wa ma ursilu alaihim hafiz, alhali ba aika su a gare su zanto masu kiyayewa. Ai wa ma isa haula'il mujrimuna hafizina ala ula'il mu'minina. Aka ce ai ana nufin ba aika waɗancan mujrimai ba domin su zanto masu karewa ga mu'minai. Ai ma yasduru minhum min a'malihim wa aqwalihim wala kullifu bihim, abin da suke aikatawa na ayyukansu da zantukansu da suke faɗa, ba kallafa musu a ce dole ku je ku bibiyi wannan ba, ba a dora musu wannan. Falam mashtagalu bihim wa ja'aluhu nasaba aini, saboda haka a wannan lokaci sai suka shagalta da bibiyar halin mu'minai ta hanyar yi musu wulakanci da zumɗe. Shi yasa wata aya Allah yake cewa qala khsa'u fiha wa la tukallimun innahu kana fariqun min ibadi yaquluna rabbana amanna faghfir lana warhamna wa anta khairur rahimin fattakhadhtumuhum sikhriyan hatta ansawkum dhikri wa kuntum minhum tadhakun inni jazaytuhum al-yawma bima sabaru annahum humul faizun. Za a ce wa ‘yan wuta qala khsa'u fiha wa la tukallimun, Bayan sun yi ta kururuwa da ihu da neman agaji a kawo musu ɗauki, sai a ce da su kun shiru, kan ku ƙara magana. Duk an toshe bakin nasu, ba za su iya ƙara magana. Wala tukallimu innahu kana fariqun min ibadi. Aka ce hakika wani ɓangare daga cikin bayina sun kasance a duniya ya na rabbana amanna, suna cewa Ubangiji mun yi imani, faghfir lana, ka gafarta mana, warhamna, ka ji mu, wa anta khairur rahimin, kai ne mafi alkhairin masu yin rahama. Fattakhadtumuhum sikriya, sai suka riƙe su a matsayin abubuwan izgili. Wannan mu'mina da suke irin wannan addu'o'i suke ta komawa ga Allah, suna biyayya ga Allah, su kuma kafirai sai suka dinga musu izgili, suka koma abin yin izgili. Hatta an saukum zikiri, har sai da suka mantar da ku ambatona, tunawa da Allah. Wa kuntum minhum tabhakun, kuma ku kun kasance game da su kuna musu dariya a duniya. Inni jazaituhum al-yawma, ya ce to ni a yau in ji Allah maɗaukin sarki zan sakan ka musu bima sabaru, da abin da suka yi haƙuri na waɗancan abubuwa da aka yi musu a duniya. Annahum humul faizun, cewa ba su ne masu samun rabauta a wannan rana, ko kuma shikenan ta ku ta kare, su za su rama. To shine abin da ake nufi fal yawmal ladina amanu min al-kufari yadhakun, ay fal yawma ana nufin ranar alƙiyama, alladina amanu, waɗanda suka yi imani, min al-kufari yadhakun, game da kafirai, akan kafirai za su yi dariya, fi muqabalati ma dhahika bihim ulaika, ma'ana sa za su yi muqabala su rama abin da suka yi musu na dariya da suka yi musu a duniya. Alal ara'iki yanzurun, suna kan karabu suna duba, ay ila Allah azza wa jalla fi muqabalati man za'ama fihim annahum dallun, laysu bidallina bal hum min awliya'i llahi al-muqarrabina yanzuruna ila rabbihim fi dari karamati. Ana nufin alal ara'iki yanzurun, su ne za su yi duba zuwa ga Allah maɗaukin sarki, ga wanda suke riya cewa wai su ne batattu a duniya. Kafirai sun ce ai su waɗannan musulman su ne batattu, alhalin kuma su ba batattu ba ne, su ne ma suna daga cikin waliyan Allah, masoyan Allah, wanda suke makusantan Allah, suna duban ubangijinsu a cikin bidare karamati, a cikin gidansa na karamci, gidan karamcin da Allah zai ba su. Ko wallazina amanu wa amilus salihati lanubawwi annahum min al-jannati ghurafan tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha. To suna cikin wannan ɗakuna ghurafan tajri min tahtiha al-anhar, wanda ƙoramu suna gudana cikin wannan ɗakunan da gidajen aljannan nasu. To daga nan sai aka ce hal suwiwal kufaru ma kanu yaf'alun, shin an sakanta wa kafirai da abin da suka kasance suna aikatawa kuwa? Hal du ma'ana duwizal kufaru ala ma kanu yuqabiluna bihi almu'minina min al-istihza'i wa tangis am la? Ana nufin shin an sakanka wa kafirai akan muƙabalar abin da suke yi fuskantar mu'minai da suke a duniya, suna musu izgili, suna tawaye su, suna wulaƙanta su, an sakanta musu da shi ko ba sakanta ba? Yani kad ju ma'ana duwizu, abin da ake nufi shine amsa an sakanta musu da abin da suke, saboda wannan muna da ladabi da suka yi a duniya ga 'yan uwansu a mu'minai. To saboda haka su ma haƙurin da suka yi, suka ci gaba da biyayya ga Allah, ba su gajiya ba, ba su kasa ba, ba su samu rashin ƙarfin gwiwa ba, duk da abin da za a yi musu, ake musu a duniya, ana abin ɗinsu, ana kyararsu, ana hantararsu a ko'ina, amma duk da haka suka jure suka yi haƙuri. To a wannan rana Allah ce inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Kadai Allah maɗaukin sarki a wannan rana zai cika wa masu haƙuri ladarsu ba tare da lissafi ba. Kuma haƙuri malamai sun kasa shi kashi-kashi, suka ce asabaru ala ta'atillah, akwai haƙuri akan biyayyar Allah, kai haƙuri akan abin da yake biyayyar Allah ne, kamar a ce sallah, azumi, zakka, duk wani biyayyar Allah sai ka tursasa zuciyarka tana ja, tana ja, tana cewa kakka yi, kai kuma ka ce sai ka yi, tana ce a'a kakka ba Allah, je ka saba Allah, ka ki. Asabar ala ta'atillah, haƙuri akan biyayyar Allah. Sannan Asabar ala ma'siyatillah, haƙuri akan saba wa Allah, shi ma ka daure. Duk sabon Allah zuciyarka tana fusgarka, tana fusgarka, kuna kokawa ka fi ƙarfinta, sai ka fi ƙarfin zuciyarka, sai ka kame daga saba wa Allah, saboda mai kayi haƙuri akan saba wa Allah duk daɗin wannan abu za ka yi ƙoƙari ka kame. Hujibatun nar bi shahawat wa hujibatul jannatu bil makarih. An kewaye a wuta da abubuwan sha'awa sha'awai da bankawi bankawi, abubuwan da suke masu kyau, masu burgewa, masu daɗi, amma an kai wuta za su yi abubuwan ƙi kuma da abin da zuciya ba ta so, an kewaye aljanna da su ne. A ce je kai alwala kai sallah, ka yi azumi, ka kame bakinka tun daga safe har dare. Ai wahala ce ko kana shan wahala, kana buƙatar ka ci abinci, kana buƙatar ka sha ruwa, amma ka daure ka ce a'a, dole sai na yi azumin nan, to sai ka shi samu aljanna dalilin wannan. To shine aka ce asabaru ala ma'siyatillah, haƙuri akan saba Allah. Sannan na uku, asabaru ala aqdarillahi al-mu'lima, imma mu'lima ko ya zama hamida ko hasan, a ya zamto kayan haƙuri ala aqdarillahi al-mu'lima, kai haƙuri akan kaddara da Allah ya dora maka, musamman wacce take mai kuna, kaddara mara daɗi, kaddara da take mara wacce za ta kona maka. To shi ma wannan haƙuri Allah ya dora maka wani abu, ka yi haƙuri sai ka samu cikakken lada. Hadisi na ƙarshe wanda za mu rufe da shi da yake nuna mana falalar haƙuri da girman haƙuri ga masu haƙuri shine wata rana wata mata tana bakin wani kabari, tana ta kuka, tana ta kururuwa saboda wani ɗan da ya rasu. Sai manzo Allah ya zo wucewa sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya ki wannan baiwar Allah, ita killa wasbi, ki ji tsoron Allah, ki yi haƙuri. Mutuwan nan da aka yi, Allah ya ɗauki wannan yaro ne, ya fi ki san shi, ki yi haƙuri, za ki samu lada wajen Allah madaukakin sarki. Ta ce ilaika anni, ta saka ba wuce, ba ta san manzo Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Bayan ta dawo hayyacinta sai aka ce ai wancan mutumin da ya wuce manzo Allah ne, kika gaya mai bakan magana. Sai hankalinta ya tashi, ta ce to a ba zai yi ba, sai na bi shi a gida na ba shi haƙuri. Ta tafi da sauri, tana ta tafiya, tana ta tafiya, tana ta tafiya, har sai da ta gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta ga ba kowa, ba bodyguard, ba gate man ko mai tsaron ƙofa ba, kawai directly ƙofa take ta shiga. Bayan ta shiga ta ce ya ma'aikin Allah, ɗazu ka haɗu da ni ina kuka, ka ce in ji tsoron Allah in yi haƙuri, na gaya maka magana ban san kai ba ne, ka yi haƙuri. Manzo Allah ya ce asabaru inda sadaqatul ula. Ai haƙuri ana samun ladansa cikakke ne a lokacin da musiba ta same ka a karan farko. Abin na samun ka ce to alhamdulillah ala kulli hal, to godiya ta tabbata ga Allah a kowane hali, ba zan bijire maka ba ya Allah, wannan abin da ka sa ya same ni na kaddara na yi haƙuri, na fawwala maka, to sai ka samu cikakken lada a wajen Allah. Amma ba wai haƙurin da za ka yi ka buga ka buga ka rasa ya za ka yi ba, ka ga ba sarki sai Allah, da ƙarshe ka ce to na yi haƙuri, ka ga ba ka haƙuri ba. As-sabru inda sadaqatul ula, haƙuri yana nan, ladan sai yana kasancewa a lokacin da musiba ta same ka a karon farko, za ka samu wannan ladan. To shine magana da ake a nan, hal suwibal kufaru ma kanu yaf'alu, shin an sakanta wa kafirai akan abin da sun kasance suna aikatawa ko a duniya? Kaga amsa shine na'am, an sakanta musu abin da suka yi ne ya bi su, suka ɗauki wannan sakamakon nasu a ranar lahira. Duk abin da mutum zai aikata yana ganin kamar banza yake ci a duniya, yana ganin kamar ba sakamako, to akwai ranar ƙin dillanci. Yawma tubla sara'ir, ranar da za a yayi, za a tona asire asiri, dukkanin wasu asirai za a tono su, a ce ga abin da kai, ga abin da kai, ga abin da kai, ba abin da za a koyi. To mu dinga tuna wannan, kaga sai mu gyara halayen. Za mu takaita a nan duba da lokaci ya cin mana. Abin da muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ka yafe mana, Allah ka sa mu dace. A ibadu da muke gabatarwa a wannan wata mai albarka na Ramadan ya zanto izina ne akan gashi an gama goma farko, gashi an shiga ta biyu, kamar kwana biyu aka har sun wuce. Wannan fa izina ce, aya ce ga mai hankali, ga wanda yake mai tunani, ya yi wata ayyukan alkhairi, Wala Allah shine na ƙarshe a rayuwarka. Da yawa ƴan uwan mun rasa su kafin azumi, wani bayan an fara da shi ya mutu bai kai ƙarshen ba. Mu ma za mu kai ko za mu kai ba, wallahu a'lam. Saboda haka irin waɗannan abubuwa mu ta gode wa Allah, mu ta ribata su muna aikin alkhairi. Allah ka karɓa mana azumin da muka yi da addu'o'i da muka yi da salloli da ibadu da muka yi a wannan wata. Allah ka karɓa mana wanda za mu yi a nan gaba. Allah ka karɓa mana. Allah ka kaddara mu cikin wanda za a yanta daga shiga wuta a wannan wata mai albarka har abada, mu da iyayenmu da 'ya'yanmu da matanmu da maƙotanmu da dukkanin al'ummar musulmi baki wanda muke rayuwa da su. Wanda suka mutu daga cikin al'ummar musulmi baki ɗayansu, Allah ka ji kansu, Allah ka musu rahama. Mutuwa ta mu ta zo, Allah ka sa mu cika da imani, mu cika da kyau da imani, ka sa ƙarshen makoman ya zama to aljanna baki ɗaya. Wancan rayuwa, tsadar rayuwa, musiba, talauci, fitintinin zamani zahiri da batini, ƙanana da manya, da wanda muka sani da wanda mu sani ba, Allah ka yayi mana, Allah ka kare mu, Allah ka tsare mu, Allah ka sa mu cika da imani, ka sa mu dace baki ɗaya. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin.
وظننت أنا عني بذلك خست عنا، فوجدت أني خاسر، فتلك مظاهر. لا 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 نحتاج المال كي نزداد جمالا، جوهرنا هنا.